Masu kallon mu, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo, ga labaran Afirka a taƙaice. 'Yan sanda sun harba hayaki mai sa hawaye a hedkwatar jam'iyyar 'yan adawa yayin da ake bikin samun 'yancin kai a Saliyo. Ministan raya ƙasa da haɗin kai da ƙasashen duniya na Tunisia, Yasin Brahim, ya ce ana mai da tattalin arzikin ƙasar baya saboda ƙin amincewa da gudanar da sauye-sauye. Ƙasar Togo ta yi bikin cika shekaru 56 da samun 'yancin kai yayin da shugaba Faure Gnassingbe ya gudanar da faretin soja ya kuma sha alwashin kawo ƙarshen matsalar talauci a ƙasar. Rikicin siyasar ƙasar Burundi da aka kwashe shekara ana yi yana kawo cikas ga tattalin arzikin ƙasar tare da gurgunta fannin yawon buɗe ido. Gwamnatin Zimbabwe ta bayyana cewa mutane miliyan 4 na fuskantar matsalar yunwa yayin da ƙasar ke ƙoƙarin tunkarar matsalar farin da bata taɓa gani ba cikin shekaru 20. Ƙarshen labaran Afirka kenan, sai wani karo idan Allah ya kai mu.